Dauda Lawal ya karɓi wata lambar yabo daga wani mashahurin kamfanin jarida. Ministan ma'aikatar gona ya ƙaddamar da bada ingantattun iratuwa ga manoma a jihar Zamfara. Sojoji sun kubatar da jama'a da aka yi ƙoƙarin garkuwa da su akan hanyar Tsafe zuwa Funtuwa. Masarautar Ƙauran Namoda ta yi alwashin goyon baya ga shirin tattara bayanan masu ƙaramin ƙarfi. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya karɓi lambar yabo daga kamfanin jaridar Blueprint akan kyakkyawan shugabanci da kamanta gaskiya da adalci. Da yake jawabi yayin taron, Gwamna Dauda Lawal ya gode ma kamfanin, inda ya yi alwashin ƙara zage damtse da ƙoƙarin da yake yi na sake fasalin jihar. Da yake jawabi tun da farko, manajan daraktan hukumar ya ce ƙwarewa da gwamnan da yake da ita ce ta taimaka mashi wajen kawo ci gaba a ƙanƙanin lokaci tare da kyakkyawan shugabanci. Ya ce gwamnatinsa ta mai da hankali wajen tabbatar da gaskiya wajen kashe kuɗaɗen al'umma da kuma aiwatar da ayyukan da ke da alfanu ga talakawan jihar Zamfara. Gwamnatin jihar Zamfara haɗin gwiwa da ma'aikatar gona ta ƙasa sun ƙaddamar da rabon iraruwa na zamani ga manoman jihar. Da yake ƙaddamar da rabon iraruwan, ministan gona Alhaji Abubakar Yari ya ce hakan na daga cikin tsare-tsaren shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na tabbatar da samar da isasshen abinci. Wakilinmu Zaharaddin M. Shattima na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Ministan, wanda Darakta Janar ne a hukumar kula da iraruwa ta ƙasa, Alhaji Dahiru Rabi'u, ya wakilta, ya ce shirin na da manufar tallafa ma manoma da ingantattun iraruwa masu yi cikin ƙanƙanin lokaci domin bunƙasa noma a ƙasar nan. Ya jinjina ma Gwamna Dauda Lawal bisa jajircewarsa wajen bunƙasa lamuran noma a jihar.
Fatanmu shine manoman nan su shuka abin da aka ba su, domin ruwa ya soma zuwa, manoma sun yi shuka, sun ƙarhinsu ya ƙare a gona, kuma an samu fari na kusan a sati. Saboda haka wannan abubuwan da suka shuka wasunsu sun ƙone. So wannan tallafi ya zo ne ba don ya maye abin da su manoman suka yi ba, sai dai ya zo ne domin a ƙarfafa masu ƙwarin gwiwa cewa da yanayin da muke ciki na damana za a iya su samu wani abu.
A jawabinsa, kwamishinan ma'aikatar gona ta jihar Zamfara, Dr. Ya'u Haruna Gamji, ya bayyana shirin a matsayin abin lale marhabin, kasancewar noma na ɗaya daga cikin manyan abubuwan da gwamnatin mai ci yanzu take ƙoƙarin
Ne a madadin mai daraja gwamna kuma shugaban ceton jihar Zamfara, mai daraja gwamna Dauda Lawal, domin mu shaida ba da wannan tallafi na iri ga al'ummarmu, ga manoman jihar Zamfara, wanda ita federal government
Jawabinsa na maraba, babban sakataren ma'aikatar Dr. Lawal Hussaini MNI ya ce gwamnatin Zamfara ta karɓi ton 24, inda manoma 200 ne za su amfana da tallafin. Da yake jawabin godiya, mai martaba sarkin Kwatarkwashi Alhaji Abubakar Muhammad ya ce ɗinsu na sarakuna za su iyakacin yin su wajen ganin al'umma sun yi amfani da kayan
Ina tabbatar muku da cewa wa'annan iraruwa na gyaɗa da wake da aka kawo, to ko da yake an yi fari, amma ba a taushe ba gare mu. Har yanzu akwai gonakin da ba a sa ba, kuma yanzu ma ne ake sa wake. In ta gyaɗa ma za a jarraba ta kuma za ta yi. Mun sa samun irin wannan, kuma muna ba da goyon baya 100%. Sarakuna na murna, suna godiya da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha.
Ƙarshen rahoton kenan, Zaharaddin M. Tima, labaran ZTV.
Sojojin Operation Fansan Yamma sun sami nasarar daƙile hare-hare da ceto waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma tone bama-bamai da aka dasa a wasu hanyoyi a jihar Zamfara. Jami'in yaɗa labarai na rundunar, Laftanar Kanal Aliyu Danja, wanda ya sanar da hakan a cikin wani bayani, ya ce an sami nasarar ne a yankin Gurusu da Tsafe. Ya ce rundunar ta kai ɗauki tare da ceto wasu mutane yayin da ta samu rahoton ayyukan 'yan ta'adda a hanyar Gurusu zuwa Anka a ranar 17 ga watan nan. A yankin Tsafe ma, dakarun sojoji sun fatattaki 'yan bindigar a lokacin da suka tare motocin hanya a ƙauyen Magazu. Sojojin sun fatattake su inda suka ranta cikin nakare zuwa daji.
Masarautar Ƙauran Namoda ta yi alwashin ba da cikakken goyon baya da haɗin kai ga shirin tattara bayanan masu ƙaramin ƙarfi na shirin NG-CARES. Mai martaba Sarkin Kiyawan Ƙauran Namoda, Dr. Sanusi Muhammad Ahmad Ashani ya sanar da hakan a lokacin da yake karɓar bakuncin shugaban shirin Soku na jihar Zamfara, Alhaji Abdulrazak Usman Muriki da ayarinsa yayin wata ziyarar wayar da kai a masarautar. Wakilinmu Masud Ibrahim Bungudu ya haɗa muna rahoton.
Mai martaban ya bayyana shirin na Soko a matsayin wanda ke da matuƙar amfani wajen samar da sahihan bayanai na jama'a ga gwamnati da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran masu ruwa tsaki, wanda zai taimaka masu wajen gudanar da tsare-tsare da ma tallafi ga al'ummarsu. Alhaji Sanusi Ahmad Muhammad Asha ya umarci dukkanin uwayen ƙasa da hakimai da ke masarautarsa su ba da cikakken goyon baya da haɗin kai domin samun nasarar shirin. Da yake jawabi tun da farko, babban jami'in shirin na jihar Zamfara, Alhaji Abdulrazak Usman Moriki, ya ce ayarinsa ya ziyarci masarautar ne domin gabatar masu da sabon shiri na masu ƙaramin ƙarfi, wato na NG Cares, ma wayar da kan masu ruwa da tsaki game da abin da ya shafi aiwatar da tsarin. Ya kuma gode ma mai martaba Sarkin Kiyawan Ƙaura da dukkanin uwayen ƙasa da ke masarautar bisa goyon bayan da haɗin kan da suke bashi na ganin an samu nasara. Haka ma babban jami'in kai makamanciyar wannan ziyara a masarautar Tsafe da Kwatarkwashi, inda dukkaninsu suka bayyana cikakken goyon bayansu da kuma yadda shirin ke gudana a jihar Zamfara, musamman ƙarƙashin NG Cares Program. Sarakunan sun umarci dukkanin uwayen ƙasa da hakimai da ke ƙarƙashinsu da su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an na Soku domin samar da sahihan bayanan al'ummominsu daban-daban domin sabunta rajista da kuma faɗaɗa aikin da yanzu haka ake kan yi. Da yake jawabi a masarautun guda biyu, Alhaji Abdulrazak Usman Moriki ya yi kira ga uwayen ƙasa da hakimai da su ba da cikakken goyon baya da haɗin kai, musamman ta samar da sahihan bayanai na yankunansu daban-daban, da ya bayyana matuƙar alfanun da ke ga shirin. Ƙarshen rahoton kenan, Mas'ud Ibrahim Bungudu, labaran ZTV.
An cafke wani shahararren ɗan TikTok a Najeriya bisa zargin hannu wajen safarar hodar Iblis da ake ƙoƙarin tsallakawa da ita zuwa ƙasar Ingila da kuɗinta ya kai dala miliyan 28. Mutumin mai suna Afolabi Kazim Michael an cafke shi ne a cikin filin jirgin saman Lagos a lokacin da yake ƙoƙarin zuwa birnin Farisa. Jami'an suna zargin Michael ne da zama wani jigo mai safarar miyagun ƙwayoyi daga Amerika zuwa ƙasashen Turai da Asiya. Hukumar hana sha da fataucin ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA ta ce an kama hodar Iblis da yawanta ya kai kilogram 184 wadda aka ƙunshi a cikin wani akwati a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Allah ya karɓi rayuwar Malama Bushra Buhari, matar Kabiru Yadodo wadda ke aiki a makarantar firamare ta Ɗan Galadima Waziri Gusau. Ta rasu ne bayan rashin lafiya a asibitin FMC da ke Gusau. Tana da shekaru 40 inda ta bar 'ya'ya biyar. Allah ya gafarta mata. Yanzu kuma sai labarin wasanni. Za ku ji cewa Super Falcons na shirye-shiryen zaɓen sabbin shugabannin gudanarwa kafin wasar Olympic ta shekara ta 2028 ta mata wadda za ta gudana a watan Oktoba. Daraktan janar na hukumar wasanni ta ƙasa, Mr. Olapade ne ya bayyana hakan a ranar Litinin. Ya ce hukumar kula da wasanni ta ƙasa ne ta tilastawa shugabanni ƙarƙashin jagorancin Justin Madugu da su yi murabus daga mukamansu sakamakon sakaci da suka yi a gasar da aka gudanar ta mata a ƙasar Maroko. Ƙarshen labaran namun kenan na wannan lokaci, sai dai kafin mu yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu.
Gwamna Dauda Lawal ya karɓi wata lambar yabo daga wani mashahurin kamfanin jarida. Ministan ma'aikatar gona ya ƙaddamar da ba da ingantattun iratuwa ga manoma a jihar Zamfara. Sojoji sun kubatar da jama'a da aka yi ƙoƙarin garkuwa da su akan hanyar Tsafe zuwa Funtuwa. Masarautar Ƙauran Namoda ta yi alwashin goyon baya ga shirin tattara bayanan masu ƙaramin ƙarfi. Ni Nabila Tukur nake cewa da ku, Assalamu alaikum.